Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu. Wannan na hannun dama na shine Adamu Zango. Wannan kuma, haƙuri, na ce hannun dama, hannun hagu shine Adamu Zango. Wannan kuma na hannun dama ta shine Ado Gwanja. Kamar yadda kowa yake ji, har ma aka samu wani bidiyo jiya wanda aka saki yana yawo na wani ɗan uwa. To, bidiyon nan na wannan ɗan uwar, abin da yake ƙoƙarin ya sanar da jama'a shine yana ƙoƙarin ya gaya masu Adamu ne cewa Niger ƙasa ce ta zaman lafiya, ƙasa ce ta kwanciyar hankali da fahimtar juna, ba ƙasa ba ce wadda baƙo in ya zo za a ci mutuncin shi. To, abin da yake ta ƙoƙari ya faɗakar da mutane kenan. To, amma sai jama'a ba su fahimta ba, kowa tashi fahimta daban. To, shi ya kawo Adamu da Ado suka ga bidiyon kuma suka ji magana kuma suka ji commentaire na mutane da suke yi, suka ce to a zo a sake wani bidiyo domin jama'a su fahimci ma magana yadda take gaba ɗaya. Tabbas an yi accident, an yi shi kuma har wasu jama'a sun mutu daga ciki. Amma abin da muke so jama'a su gane, Ado Gwanja, Adamu Zango, ba ɗaya daga cikinsu wanda ke tuƙa mota a lokacin da aka yi accident ɗin. Ba ɗaya daga cikinsu. Akwai direba, su suna zamne ne cikin mota a matsayin fasinja. Accident ɗin ya zo ya faru. Bayan accident ɗin ya faru, gendarme sun zo, police sun zo, sun kama direban, yanzu haka yana can kulle. Sannan kuma an kama motar, tana nan kulle. Adamu Zango da Ado Gwanja suna nan, aikin da ya kawo su ma a cikin ƙasar sun ajiye shi, suna zaman jiran abin da hukuma za su yi da su. Shine kawai abin da suke jira a yanzu haka. Babu wani abu da suke yi, zaune kawai suke suna jiran abin da hukuma za ta yanke. Duk yadda hukuma ta yi da su, abin da Allah ya kawo ne. So saboda haka, zan fara ba Ado Gwanja magana a ji ta bakin shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To jama'a, duk abin da ya faru ya faru ne sanadin tsautsayi ko kuma akasi ko kuma kaddara. Idan Allah ya rubuta maka ita, duk addu'ar da kake yi sai dai a sauƙaƙa maka ita. Wannan al'amarin da ya faru, muna fatan Ubangiji Allah ya ji ƙan waɗanda suka rasu. Ubangiji Allah ya ba wa ƙasar Nijar haƙuri da danganar ɗaukar jin zafin abin da ya faru, sannan kuma ya sa mutane su gane cewa ba wanda zai yi wani abu irin wannan da gangan. A yafewa ainihin shi direbanmu da yake tuƙa mu ya ɗauko mu, a yafe masa cewar ba zai yi da gangan ba. Mu kuma muna nan tare da 'yan ƙasa kuma a cikin ƙasa, sai mun ga yadda hukunci ya kaya, aka ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. To ina ba wa family nan haƙuri, sannan kuma ina ba wa garin Margubeni haƙuri, ina kuma taya kowa da kowa alhini da abin da ya faru.
Masha Allah, Adamu Zango.
To, kamar yadda 'yan uwana suka faɗa, ni ba zan faɗa ba wani mai zai ja lokaci ba. Wannan abin da ya faru, mu ma Allah ne ya tsallakar da mu. Da duka za a yi ragas ne, ko in ce mutuwar kasko, da mu da waɗanda suka rasu, da mu da muke motan, duk da mun bar duniya. Amma Allah ya tsallakar da mu saboda ƙaddarar mu ba a gurin ne ranmu zai fita ba. Sannan babu dalilin da za a ce idan za mu iya mai da wannan abin kar ya faru, in a hannun mu yake za mu mayar. Saboda tun daga Kano da muka taso ba mu bige ko kaza ba har sai da muka zo wannan gurin, kilomita kaɗan zuwa inda za mu je, kusan tafiyar awa 10. Mun tashi ƙarfe 2 daga Kano, a titi muka kwana har zuwa safiya, amma abin bai faru ba sai a wannan gurin. Saboda haka kaddara ce ta faru. Kuma kamar yadda ya faɗa, mu Kusan mu gabaki ɗaya ma a motan bacci muke yi. Babu wanda zai iya faɗan ga abin da ya faru sai shi direban da yake tuƙa wannan motar. Amma duk da haka muna yi wa al'ummar Nijar baki ɗaya da su familin da wannan abin ya faru da su da kuma wannan garin Margu Beeni ko, duka Ubangiji Allah ya sa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ita kuma wadda ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Amma a fahimce mu cewa babu dalilin da za mu zo muna yin wani abu wanda zai nuna cewa kamar murna muke ko farin ciki da wannan abin da ya faru. Ɗan adam ne, ajizi ne, kowa wani abin zai iya faruwa da shi, saboda an yi abin nan ya ɗan yi kwanaki, so akwai ajizanci na ɗan adam. Duk kamata ya yi mu zauna kawai, mu zauna guri ɗaya mu yi tagumi. So amma ɗan adam ne mu, babu yadda muka iya. Haka idan wannan bidiyon da mutane suka gani ya jawo wani cece-kuce a duniya, to a gafarce mu, ba mun yi shi ba ne kawai don mu musguna wani ko mu nuna cewa mun isa ko kuma waɗanda suke dokan take hannunsu sun fi ƙarfin su hukunta mu. Mu fasinja ne, direba yana hannu ba a sake shi ba, mota tana hannu ba a sake ta ba. Dukkan mu an ɗauki shaidar mu na me ya faru, kuma kowa ya ba da abin da ya sani. Da haka jama'a su fahimci cewa ni da Ado ba mu muke tuƙa motar nan ba. Mun gode.
Danga day mate kaŋ araŋ go ma, iri sanno sintina margu beene borey, iri go ga alhaahi ceeci araŋ ga, Irkoy m'i suuji, i m'i yaafa. Sohõ may ci no chauffeuro kaŋ na moota conduire, manti Adam A. Zango no go ga a candi, manti Ado Gwanja no go ga a candi, i gonda chauffeur kaŋ go ga a candi. Waato kaŋ accident wo te, i go jirbi, i si bay haŋ kaŋ goono ga te. Wo-din banda, gendarmey ka, polisey ka, i na chauffeuro di. Chauffeuro bumbo, a go no-din ga daabu. Moota bumbo, i na moota di. Ngey bumbo, goy kaŋ kand'ey nango Ɲamay ra, i mana te, i go goro, i go hangan hini se. Hay kulu kaŋ hini te da ngey, yaadin ga nga no ga te. Danga mate kaŋ araŋ go ma, borey go ci, borey go salaŋ d'ey, borey go ga ne hay kulu mana te, wallahi manti yaadin no. Sohõ goray ra kaŋ i go, hayo hini goray ra no i go. I sinda hujja i ma tun ga koy ne da ne, kala i ma bay nangu kaŋ i go ga koy, nangu kulu kaŋ i go ga koy Ɲamay ra, i go g'i suivre. Yaadin ga, chauffeuro bumbo go no-din ga daabu, moota bumbo i na di. Yaadin ga iri go ceeci alhaahi araŋ borey kulu, Niger borey me a me, iri go alhaahi ceeci margu beene borey hayo ga. Koyne Irkoy m'i suuji, i m'i yaafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.